Ya ce a karɓi wuridin su, ba su da ikon su ba da wuridi. Manzon Allah ne yake da ikon ya ba da wuridi. Kuma wace su ba da zikiri? Ba su da ikon su ba da zikiri. Manzon Allah ne yake da ikon ya ba da zikiri. Duk wanda ya ce shi ma zai bayar, yana takara da manzon Allah kenan. Duk wanda
Wani zikiri na shehin ɗariƙa ko wuridi wanda yake nasa, wanda ba na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk zikiran ɗariƙu na sufaye na Allah ne kuma na Annabi ne. Yanzu mutum sai ya ce a istighfari ba na Allah ba ne ba, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, ku nemi gafara Allah, hakika Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne. Yanzu mutum sai ya ce istighfari ba na Allah ba ne ba, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin kana cikin su. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin suna istighfari. A tafsirin Ibn Kasir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza madaitu taraktu fihim al-istighfar ila yawmil qiyamah. Idan na shuɗe na ban musu istighfari har ranar alkiyama. Yanzu abin da Annabi ya ban mana sai a ce ba na Annabi ba ne ba, na Shehu Tijjani ne. Yanzu sai a ce istighfari ba na Annabi ba ne ba, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yuganu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi yawmin mi'ata marra. Haƙiƙa ana lullubewa bisa zuciyata, ni ina yin istighfari a rana sau 100 wanda baya zunubi. Kuma mu yanzu in mun yi 100 a ce ba na Annabi muke yi ba, na Shehu Tijjani muke yi. Yanzu mutum sai ya ce salati ba na Annabi ba ne ba, ba na Allah ba ne, na Shehu Tijjani ne, bayan Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku wanda kuka yi imani ku yi salati ga Annabi, ku yi salami tasliman. Sai a ce ba na Annabi ba ne ba, ba na Allah ba ne ba. Abinda ake cewa salati shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kuma a duk salatan malaman ɗariƙa zaka ga abin da salatin yana ɗauke da wannan. Shi kuma zuwa da wani siga ta salati duk malaman duniya suna yi, har shi Jafar ba wata laccarsa da yake buɗewa ba da salatinsa ba, haka Ibnu Taymiyya, haka duk sauran malaman su suma. To yanzu sai a ce duk waɗannan salatan nasu ba na Annabi ba ne ba, nasu ne su. Yanzu mutum sai ya ce la ilaha illallahu ta Shehu Tijjani, ta Shehu Tijjani ce ba ta Allah da Annabi ba, bayan za ka shiga musulunci sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, bayan Annabi sallallahu ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba a hadisi na Muslim, fa'alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq. Abinda mutum zai yi a bashi lada guda 70 da tsirari ne, mafi ɗaukakar su faɗan la ilaha illallah, mafi koma baya gusar da abu mai cutarwa ga barin hanya. Yanzu sai a ce wannan la ilaha illallah ta Shehu Tijjani ce ba ta Annabi ba, bayan Annabi sallallahu ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah a hadisin Tirmidhi, mafificin zikiri la ilaha illallah. Yanzu sai a ce istighfarin da muke yi astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba na Annabi ba ne ba, bayan Annabi sallallahu ya ce duk wanda ya faɗe shi a hadisi wanda Dubarani ya fitar da shi, gufira zunubuhu walau farra min zafin, ko daga gun yaƙi mutum ya gudu ya faɗi wannan istighfarin da muke a wazifa, Allah ya yafe mai zunubansa. Sai a ce kuma istighfarin Shehu Tijjani ne ba na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da muke yin wardan, muke yin lazumin, shi ma Allah subhanahu wata'ala ne ya ce Annabi yi a wannan lokacin lazumin safa da yamma. Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Ya Rasulullah, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka, kana mai kankan da kai, kana mai tsoro, kana mai koma bayan bayyanawa da faɗi, ka yaka safa da yamma, kakka zamo cikin rafkanannu. Kuma mu lura ‘yan uwa, yadda Allah ya ce Annabi sallallahu ya yi haka muke yi. Shi yasa zaka ga a cikin ayar Allah ya ce wazu rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka. Kaga mutum shi kadai zai yi kenan. Wa dunal jahri min alqawli, da kuma bayan bayyanawa da faɗi. Shi yasa muke yi ba ma bayyanawa. Aka ce bil gudu wal asali, safa da yamma, shi yasa muke yin sa safa da yamma. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil gudu wal asali wa la takun min al-ghafilin.
Wazifa, Allah ya ce: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta." Allah ya ce: ya Rasulullah, ka ƙoƙortar da kanka zama tare da masu ambatan Allah safa da yamma. Shi yasa muke yin wazifa bayan asuba, kuma ake yi da yamma, ake bayan magriba. Yuriduna wajha, suna nufin zatin Allah. Wala ta'du aynaka anhum, idanuwarka mai albarka ya Rasulullah, kar ta ƙetare waɗannan mutanen. Turidu zinatal hayati duniya, tana mai nufin ƙawa ta rayuwar duniya. Annabi ba zai yaka ba, da mu ake al'ummarsa. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kakkabi wanda muka rafkanar da zuciyarsa gabarin ambaton mu, wata ba a hawawu, ya bi san rai, wa kana amru ko lamarinsa gaba ɗaya zama barna. A lura ƴan uwa, Allah subhanahu wata'ala ka ce: wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum, ka haƙurƙurtar da kanka zama tare da wanda suke ambaton ubangijinsu. Kaga kenan haɗuwa za a yi, ba mutum shi kaɗai zai yi ba. Shi yasa bayan saukan wannan ayar sai Annabi sallallahu ya fito yana bincike, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo a tafsirinsa, sai ya ga mutane suna ambaton Allah kamar yadda Allah ya faɗa. Sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi ja'ala li fi ummati man qala li an asbir nafsi ma'ahum." Na gode wa Allah wanda ya sanya a cikin al'ummata wanda ya ce na haƙurƙurtar da kai na zama tare da su. Yanzu sai a ce wannan aikin na Shehu Tijjani ne ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko irin wannan aikin na Sidi Abdulkadir ne ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Zikirin Juma'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun." Allah ya ce: ya ku wanda kuka imani, idan an yi kira ranar Juma'a na sallar Juma'a, ku tafi ya zuwa ambatan Allah, wanda wannan ambatan Allah ana nufin sallar Juma'a. Wa zawul bai', ku bar siye da siyarwa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yin ku haka shine mafi alkhairi a gare ku in kun sani. Sai Allah ya ce: fa iza qudiyatis salatu, idan an gama sallar Juma'a, fantashiru fil ardi, ku ɗaiɗaita bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku nema daga falala Allah, wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah tuli, la'allakum tuflihun, tabbas kun samu babbar rabo. Wazkuru, ku ambaci Allah, kaga mutane da yawa. Wazkuru, ba a ce wazkurillaha ba, aka ce wazkurullaha, kaga haɗuwa za a yi kenan. La'allakum tuflihuna, ba la'allaka tuflihu ba. Shi yasa zikirin Juma'a muke haɗuwa, kuma aka ce kasiran muke yi ba adadi. Yanzu sai a ce wannan na Shehu Tijjani ne ba na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu yake cewa: "Wa in qulta hal zalwudu naju Muhammadin, aqulu na amwidi li naili safa'i, famal wudu illa dhikru lillahi wahdahu, nusalli ala al-mukhtar khayr wara'i, fama fi dhikru shaykh aw dhikru ghairihi, fa wurdi li da'il abdi ayni dawa'i." Saboda haka duk abin da kaga ana yi a cikin ɗariƙan nan na Allah ne da Annabi, ba na shehunne ba. Nisbar abin bai wuce nisbar Ƙur'ani zuwa Warshu da Hafsu ba. Ƙur'ani ai ba na Warshu ba ne ba, ba na Hafsu ba ne ba, na Allah ne. Amma ake cewa ruwayatu Warshin, ake cewa ruwayatu Hafsin, saboda sun yi wa Alƙur'ani hidima. Ake cewa mazhaban Maliku, mazhaban Shafi'i. Addini ai ba na Maliku da Shafi'i ba ne, na Allah da Annabi ne, amma ake raba musu saboda sun yi wa addini hidima. To wannan shine kawai nisbar ɗariƙa zuwa shehunnai, zuwa Shehu Tijjani ko Shehu Abdulkadir ko sauran masu ɗariƙa. Wassalamu alaikum warahmatullah.